السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 20 ga watan Shawwal 1435, wace ta yi daidai da 15 ga watan Augustus shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'id a Shi'a al-Ithnai Ashariya. Gabanin hutun azumi mun kwana a sahifa ta 74 a ƙarƙashin tambaya ta 25, wato ranar 13 ga watan shidan da ta wuce. Mun ce: ماذا يقول شيوخ الشيعة المعاصرون عن مصادرهم في التلقي؟ Menene malaman rawafid 'yan shi'a suke cewa na zamanin nan game da abin da ya shafi maɓuɓɓugan littattafansu wurin ansa? Bi ma'ana, me suke cewa game da littattafansu? Sai muka ce duka kafiɗin shi'anci ta ɗunguma ta tattaru akan littafai guda huɗu, su ne Alkafi, Tahdhibul Ahkam, Al-Istibsar, Man la yahduruhu al-Faqih. To waɗannan su ne suke ce da su al-kutubul arba'a, littattafai guda huɗu. Muna fahimta? To har sai muka kai wani wuri inda aka ce wai an samo, ba ma wai ba, an samo daga Abdul Hussein. Kun tuna Abdul Hussein? Abdul Hussein Sharafuddin Al-Mausawi, wanda muka yi karatunsa a Larabar da ta wuce, abin nan satin da ya wuce. Mun ce Al Kashif al-Ghita ya kawo masa ziyara a Baghdad. Shi ne wanda muka ce wani saurayi ya zo ya tambaye shi, ya ce ina karatu a London, karatun PhD, na shiga damuwa da sarƙaƙiya da ƙuƙumi. Sai ce: ala ayyati hal, inna halataka al-madhkura la muhrijatun jidda, halin da kake ciki kana cikin damuwa, amma na karanta wata riwaya ta Ja'far as-Sadiq ya ce idza tala bika safar fa alayka bi nakhi dhakar, idan tafiya ta tsawaita maka to ka auri maza. An tuna wannan kisa? To shine Abdul Hussein ne, shine muka ce Husainul Mausawi. Bayan ya fito sai ya samu al Kashif al ya ce wai duk karance karancen ka taba ganin wannan rawa? Ya share shi. Shi dai ya faɗi wannan ne saboda kada girman shi ya faɗi hancin sa ya turmuza. Muna fahimta? To shi ya ce mafi kyawun littattafan da ta shi'a ta tattaru a kai guda huɗu ne. Sai ya ambato waɗannan: Alkafi wa Tahdhib wal Istibsar wa Man la yahduruhu al-Faqih. To gashi nan za mu ci gaba daga inda muka kwana. Fa shuyukh shi'a al-mu'asirun, malaman rawafid na zamanin nan, la yakhtalifuna 'an al-mutaqaddimin min shuyukhihim al-ghabirin, suma ba su saba ba daga malamansu da suka gabata. Fahum jami'an yarji'una ila ma'ainin wahid, da na farko da su na zamanin nan Duk suna komawa ne maɓuɓɓuga mashaya guda ɗaya. Wa masdarin wahid, sannan suna komawa ga mafita guda ɗaya. Bi ma'ana su ma na zamanin nan ba su da abin da ya wuce irin na farko. Kafi, Tahdhibul Ahkam, al-Istibsar, Man la Yahduruhu al-Faqih, su ma ba su da abin da ya wuce wannan. Walaysa hadha fa hasb, kai ba ma duka ba kenan. Bal inna ba'd al-masadir al-ismailiyya, akwai wasu daga cikin maraji' na Ismailiyya. Ismailiyya wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, kuma ana kiransu da sunaye da yawa. Ana kiransu Qaramita, ana ce da su Ad-Durus, ana ce da su Al-Fatimiyun, ana ce da su Al-Hashashun. Amma su Ismailiyya a wurin 'yan Shi'a ba musulmai ba ne. An san dalili? Saboda su sun ce imama tun daga kan Ja'faru Sadiq ta ƙare. Su ba su yarda da dukkanin a'imman nan guda 12 ba. Don haka su a wurin Shi'a kafirai ne, domin duk mutumin da bai yarda da imam guda ɗaya ba a cikin aƙidar su, to shi kafiri ne. Don haka Ismailiyya ƙungiya ce kafira a wurin 'yan Shi'a. Amma abin mamaki, bai hana Rawafid su an riwayoyi daga wurin waɗancan da suka ce kafirai ba ne. An fahimta? An gane tuka da warwara? Mutumin da kace kafiri ne, kuma ya zaka an shirya daga gare shi? To sai ma ce bal inna ba'd al masadir al ismailiyya qad asbahat umdatan 'inda shuyukh ash-shi'ah al mu'asirin. Kai wasu littattafai na Shi'a al-Ismailiyya sun wayi gari su ne madogara a wurin malaman 'yan Shi'a na wannan zamanin. Misalin Kitabu Da'a'imul Islam, kama wani littafi Da'a'imul Islam lil Qadi Nu'man bin Muhammad bin Mansur, ya mutu a shekara ta 363, wa huwa Ismaili, shi kuma ba Ismailiyya ne. Yunkiru kulla a'imma, dukkanin a'imman Shi'a ya ce duk bai yarda da su ba. Muna fahimta? Wa huwa ismailiyyun yunkiru kulla a'imma lil Qadi Nu'man Muhammad bin Mansur. Wannan i'ada ne, in an lura maimai ne. An fahimta? Wa huwa ismailiyyun yunkiru kulla a'immati Shi'a ba'da Ja'far as-Sadiq. An gane maimacin da aka yi? Shi ba Ismailiyye ne, don haka wurin 'yan Shi'a mai matsayinsa? Kafiri ne, saboda dokarsu duk mutumin da bai yarda da imam guda ɗaya ba, meye masaukinsa? Kafiri ne. Don haka shi ya ce duk wani imam bayan Ja'faru Sadiq wannan ba imam ba ne, ban yarda da imamancinsa ba. Fa huwa kafirun indahum, don haka shi a wurinsu kafiri ne. Li'inkarihi imamata wahidin fa akthar min a'immatihim, saboda ya musa imamancin mutum ɗaya kacal, kai ba ma ɗaya ba, ya ma ɗaran mama guda ɗaya ma daga cikin a'imman Shi'a. Mutumin da in kace imam guda ɗaya baka yarda da shi ba kafiri ne, to ina ga in kace kai imama kusan uku, huɗu, biyar baka yarda da su ba, kafircin guda nawa za a ɗaura maka? Wa ma'a zalik, amma duk da haka, fa inna kibara shuyukhihim al-mu'asirin, manya manya daga cikin malaman Shi'a na wannan zamanin, ya'tamiduna alaihi fi kutubihim, suna dogaro da shi akan littattafansu. Wace irin tafka ce wannan da warwara? Ka ce da mutum kafiri ne, baka yarda da shi ba, sannan kuma a'a, baka da madogara sai abin da shi ya kawo. As-su'alu sadis wal 20, tambaya ta 26: hal yujadu fil madhhab ash-shi'i al-istilah al-ma'ruf? Shin ana samu a cikin matafiya ta Shi'a wani istilahi sananne fi taqsim al-hadith, a wurin kakkasa hadisai, ila sahih wa hasanin wa da'if? A ce wannan hadisi ne hasan, wannan sahih, wannan da'if.
Kama huwa inda ahli sunna, kamar yadda yake a wurin ahli sunna, su ma a wurin rawafid suna da wannan. Jim jawab, innama huwa mustahdas, a'a ba su da shi sai dai sun ƙaga. Wa sababu dhalik kama ya'tarifun, dalilin da yasa suka ƙago, su ma suka ce suna da sahih, suna da hasan, suna da da'if, gashi nan kamar yadda su suka ce. Wal fa'idatu fi dhikrihi, fa'ida cikin ambatonsa shi sanadi kenan, alha ta'udu ila sanad, tana kuma zuwa ga sanadi. Daf'u ta'yir al'amma lishi'a shine tunkuɗe aibantawan gamayyar mutane ga 'yan shi'a. In ka ji shi'a sun ce amma Ahlus sunna kenan, saboda mu kada mu ce da su a'a ga zancen ga magana ga yadda abun yake, sai suka ce to mu ma mun yi haka din ne domin ku Ahlus sunna kar ku ce da mu wani abu. Ashe kenan da babu. Kamar misali kai ne wani sai sha ruwa don shi yana jin kishi, kai da baka yi kace to kai tunda ka sha ni ma dai bari in sha, ashe kai ba kishin kake ji ba, amma ganin wane yayi shi sa kai ma kai me kai ma ka sha. To shine abin da ya samu shi'a. Muna fahimta? Bi anna ahadithahum ghayru mu'an'ana, sun yi hakan ne domin su tunkuɗe aibanta wanda Ahlus sunna za mu musu, don kada mu ce ai hadisin su ba musalsal ba ne. An ce mu'an'an wato babu riwaya, shine an fulan an fulan an fulan, su ba su da wannan. Bal manqula min usuli qudama'ihim, gudun kada mu ce a'a sun cirato ne kawai daga asalin magabatansu. Wal istilahul jadid, inji shi wannan malami da yake magana a cikin Wasa'ilu Shi'a da khatimatul kitab, alfa'idatu tasi'a fi dhikr al-istidlal ala sihhati ahadith al-kutub allati naqalna, yayi wannan magana a cikin Wasailu Shi'a, yake cewa wal fa'ida wal istilahul jadid, ya ce wannan sabon abun da muka kago na istilahi muwafiqun li'tiqadi al'amma, yayi daidai da kudirin gamayyar mutane. Su waye gamayyar mutane? Ahlus sunna, wastilahihim, da kuma su ma istilahin su. A fahimci magana fa, wal istilahul jadid, sabon istilahi, ashe ba da daɗe ba ne, tunda in an ce wane tsoho ne kenan ba menene ba, ba sabo ba ne. In ku an ce wane sabo ne kenan menene? To da ya ce wannan sabon istilahin yayi daidai da istilahin gamayyar mutane, ashe da ba shi. An fahimta? Wastilahihim kuma yayi daidai da istilahin su soma, ashe da ba su da shi. Bal kai a'a ba ma daidai ba, huwa ma'khudhun min kutubihim, mu ma mun ma ɗauko ne daga littattafan su gamayyar mutanen su suwa kenan. Da haka sai muka tsakuro don gudun kasu ce mu ba mu da shi. A to ka shiga sunnan mana kawai gaba ɗaya ka huta. Kama huwa zahirun bitatabbu, kamar yadda yake in ka bibiyi abin zaka gan shi karara. Mu ma yadda suke da shi to mu ma gashi mun zo mun dasa domin gudun kasu samu bakin magana. At-ta'liq, malai ce rataya akan wannan magana. Ma'na dhalik, ma'ana wannan magana, annahum la miqyasa lahum fi ma'rifati al-hadith. Rawafid ba su da ma'auni wurin tantance ingancin hadisi, sihhatan wa da'fa, wurin inganci da rauni, ba su da rariyan tankaɗe. Wa anna hadhihi al-maqayis, waɗannan rariyar ta tankaɗe, suriya, ga sura kawai take, la haqiqata laha, ba ta da haƙiƙani, dan ba abu ba ne mai asali, an zo an yi ne a kore a sha da ƙarari. Wal maqsidu minha, nufin wannan abun, daf'u naqdi ahli sunnati lahum, tunkuɗe sukar ahli sunna gare su, bi anna ahadisahum la isnada laha, cewa hadisansu bai da isnadi, wa annahum la ya'rifuna sahihaha min saqimiha, sannan kuma gudun kada a ce su innan Ba su tantance kyakkyawan hadisi daga mare lafiya. Don haka sai aka zo aka yi wannan abu, aka ƙaga, aka sa, aka gyara. Dama duk shi an ce haka take, babu wani abu mai asali, sai dai a ɗauko dama a mai da ita hagu, a ɗauko hagun a mai da ita dama, a kalli gaba a fuskantar da ita baya, a ɗauki sama a dan ƙofar da ita ƙasa. Kuna fahimta malamai? As-su'alu as-sabi' wal 20, tambaya ta 27: hal yujadu fil madhhab ash-shi'i, shin wai da Allah a matafiya ta shi'anci ana samun tanaqudat, bugun juna, wa ikhtilafat, da saɓani, fi jarh ba'd ruwatihim wa ta'dili, cikin yi wa wasu daga cikin masu riwayar su miki ko kuma daidaita shi? Shin ana samun tufka da warwara bayan an zo an wanke shi da soso da sabulu, sai kuma a'a, sai wani kuma ya zo ya goge shi ce a'a, ba ma haka yake ba? Ana samu a matafiya ta rawafit? Jim, na'am. Jawab, eh. Qala al-Kashani, Kashani ya ce, ɗaya daga cikin malaman Shi'a, fa inna fil jarh wat ta'dil, lalle a cikin suka da daidaitawa, wa shara'itihima, da kuma sharuɗan su, sukan kenan da daidaitawa, ikhtilafatin wa tanaqudatin wa ishtibahat. Yace a wurin mu 'yan Shi'a akwai saɓani da cin karo da juna da rikitattun al'amura wurin yabo da suka a wurinmu. Ya ce tsakani da Allah, in ji Kashani, muna da tufka da warwara, muna da cin karo, muna da rikitattun al'amura. La yakadu tartafi, kai yana da wahala ma wannan saɓanin da cin karo da tufka da warwara ya ɗauke, mimma tatma'innu ilaihi nufus, zuwa ga abin da rayuka za su natsu da shi, a ce wannan abu yanzu an natsu da shi, yana da wahala, sai dai mu ta kwasan abin kawai ba natsuwa. Waye faɗi wannan magana? Kashani. Kama la yakhfa ala al-khabir biha, kamar yadda wanda ya san isnadin Shi'a, to wannan ba wani abu ba ne boyayye, zai ga nan an kulla, sai je samu can an warware, zai ga an ce an tsaya nan, sai ga an ce an zauna. Yace to abin da ya kwasan shi kawai muke muna tafiya, saboda mun riga mun tuma ruwani rawani, ana ce da ni as-sayyidul Kashani, ba zan iya saukewa ba, amma haƙiƙa ni ban natsu da tafiyar ba. Wa min al-amthilati ala dhalik, mana in kana son misalai akan haka, muhaddisuhum ash-shahir, ga malamin sunan na hadisi shahararre, rawiya Zurara ibn A'yan, Zurara dan A'yan, sahibu a'immatihim ath-thalatha, ma'abucin limaman nan nasu guda uku, al-Baqir was-Sadiq wal-Kadhim, shi duk yayi zamani da su kuma ya rawaito daga gare su. Muna fahimta? Farawa shaykhuhum al-Kishi an Abi Abdullah rahimahullah annahu qala, Kishi ya rawaito daga Abu Abdullah wai ya ce zuraratu sharrun min al-yahudi wan nasara. Zurara ibn A'yan ya fi Yahudu da Kiristoci sharri. Wa min qal, kai ba ma kaɗai haka ba, ya ma fi wanda ya ce inna Allah thalisu salasa, Allah shine na cikon biyun uku, Zurara ya fi shi sharri. Wannan magana an samu ta cikin Rijalul Kishi, fasali na Zurara ibn A'yan, tarihu al Zurara li Abi Ghalib az-Zarari, wanda ya mutu a shekara ta 368. Riwayar an samu ta daga Abu Abdullah. Kaga wannan zaki ne ko yabo ne? Ya masa miki kenan ko? To in dai kafi kai Yahudu da arna sharri da wanda ya ce Allah shine na cikon biyun uku, na ukun cikon biyu, shin akwai abin da ake nema bayan wannan? To a cikin Rijalul Kishi fa aka samu wannan magana.
Kishi ɗin nan warawal kishi nafsu, shi Kishin kuma sai sake koma ya kawo ta riwaya, anna Aba Abdullahi rahimahullahu qala, wai Abu Abdullah ya ce, ya Zurara, ya kai Zurara dan A'yan, inna ismaka fi asami ahli aljanna, ni Allah ya nuna mani sunanka daga cikin sunan mutanen aljanna, bi ghairi alif, sai dai ba an bato ka da alifun ba, don kaga Zurara ba akwai madda ba, to ni na ga Zurara na gani. Qultu, sai nace na'am, in ji Zurara, eh, ju'iltu fidak, Allah ya maishe ni mai fansanka. Ismi Abdu Rabba, sunana Abdu Rabba, walakinni laqibtu bi Zurara, sai dai ni ana mani laqabi ne da Zurara, shi yasa baka ganni haka Zurara, baka ganni Zurara. To ina son magani wannan tufka ce da wawara ko a'a magana ce tsayayya. Shi Kishi shi fa ya rawaito daga wa? Abu Abdullah. Abu Abdullah shi ya ce Zurara sharrun min al-yahudi wan nasara. Kishin kuma ya sake rawaitowa daga disemwa Abu Abdullah, kuma ya ce me? Inna ismaka min asami ahli aljanna. To wace riwaya za a ɗauka? Kuma shi Zuraran nan is a key a cikin duk wasu riwayoyi da shi da Abu Ya'fur zaka samu kallama taklu riwaya sai ka an ce Zurara ko abin nan Abu Ya'fur. To amma gashi kuma an ce yafi Yahudu. To inda yafi Yahudu da Nasara sharri, kuma ya zanto addinin da za a gina shi akan abin da yafi Yahudawa da Nasara sharri, kuma a kira shi musulunci? Kuna fahimta malamai? At-ta'liq, malai ce rataya akan wancan magana, mislu hadha at-tanaqud kathir wa kabir, irin wannan bugun juna da tufka da warwara yana da yawa kuma ya girmama. Kathir wa kathir, ka Jabir al-Ju'fi, kaman Jabir al-Ju'fi wa Muhammad ibn Muslim wa Abi Basir al-Laysi al-Muradi wa Burayd al-Ajali wa Hamran bin A'yan wa ghairihim. Duk waɗannan gaba ɗaya su ne ashharur ruwa, fitattun masu riwaya daga cikin mazhaba ko matafiya irin ta abin nan Rawafid, 'yan Shi'a. Wa man yaku hadha sha'anahum, don Allah zan tambaye ka, wanda sha'anin su ya kasance haka, wani zubin musulunci, wani zubin abin da ba musuluncin ba, wani zubin mai alkhairi, wani zubin yafi Yahudu sharri, wanda sha'aninsa ya zamo haka, wa hadhihi ahwalahum, kuma wannan ya zanto shine halin su, fa bi ayyi shay'in yuhkamu ala marwiyatihim, don Allah ka gaya min da wani irin abu za a yi wa abin da suka rawaito hukunci, wa akhbarihim allati rawawha, sannan hadisan da suka rawaito, don Allah da me za a yi mishi hukunci? Alqasima, mai karya gadon bayan malaman Shi'a. Qala shaykhuhum at-Tusi an akthari ulama'ihim wa musannifihim, Tusi ya ce game da mafi yawancin malamansu da kuma littafansu, inna kathiran min musannifi ashabina, da yawa daga cikin littattafan ma'abotanmu, suwa kenan? Rawafid, wa ashabil usul, da kuma ma'abota asali. In kaji an ce usul, abin da ya shafi aqida. In kaji an ce furu, abin da ya shafi me? Fiqh da sauransu da ahkam. To a saurara maganan Tusi, ya ce da yawa daga cikin littattafan ma'abotanmu wa ashabil usul, da abin da ya shafi asalin addini, yantahiluna al-madahib al-fasida, suna shiga baragurbi ɓatacciyar hanya. Ba ku fahimci maganar nan ba. Da yawa daga cikin littattafan ma'abotanmu da abin da ya shafi abin da ya yi magana kan asali na addini, in ji wake wannan magana? Tusi. Idan ka ɗaga su ka tankaɗe ka rairaye, za ka samu da yawa suna shiga gurɓatacciyar hanya, ba abin da ya shafi hukunci ba, ba abin da ya shafi asalin addini ba, dukka za ka samu sun shiga gurɓatacciyar hanya.
Wa in kanat kutubuhum mu'tamada. To sai kuma abin mamaki, su waɗannan masu riwayar wanda suke shiga bara gurbi ɓatacciyar hanya, wai kuma littattafan su wai kuma shine zama abin dogaro a wurin mu. Waye wannan magana? Tusi. Na ga dai ba a fahimci maganar nan ba. Waɗanda suke rawaito mana abin da za mu kama game da abin da ya shafi hukunci na fiƙihu da abin da ya shafi sanin Allah, in ji Tusi, dukkaninsu mutanen banza ne. Kuma abin su ya ban mamaki, wai kuma littafansu shine muke riko da shi saboda babu yadda za mu yi, mun sa rawani. Yanzu an gane yara? To abin da Tusi yake ce, Tusi ya faɗi wannan magana, ya faɗi ta a cikin Alfihrast littusi, safha ko kuma sahaifa ta 32 a cikin muqaddima. Haka in ka kuma Wasailu Shi'a, alfa'idatu sabi'a, zaka samu wannan magana. Allahu akbar, Allah shine mafi girma in jimal. Ma hadha tanaqud? Wannan wani irin tufka ne da warwara. Kai Tusi ka ce waɗancan masu riwaya mutanen banza ne, kai Kashani ka ce waɗannan mutane duk wanda yake da ilimi na sanadi ba zai natsu da riwaya waɗannan mutanen ba. To fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn? Wace hanya ce kenan tafi aminta da natsuwa? Shine allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm. Muna fahimta? Ma hada tanaqud? Wannan wani irin tufka da warwara ce. Kutubuhum mu'tamada, littattafan su abun dogaro ne. Wa hum ashabu madahib fasida, kuma su ne ma'abuta matafiya gurɓatacciya, ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne, kuma sannan a riƙe littafin su shine abin riko. An gane magana? السؤال 28، تنبيه 28: هل الإجماع حجة عند شيوخ المذهب الشيعي؟ شن إجماع جمية المصدر الثالث عندنا، ما في تانا أكو كذا أقول أكو الكتاب، sannan akwai mai as-sunna, sannan akwai mai al-ijma', abin da magabatanmu suka tattaru akai. Shin wai su ma idan magabatan suka shin ma wai suna da ijma'i tukuna? Ɗaya kenan. Sannan idan suna da ijma'i, idan magabatansu suka tattaru akan matafiya guda ɗaya, shin ya zama hujja ga duk wani na baya shi ma ya riko da wannan matafiyan, koko akwai ja? Wa mata? Sannan yaushe ijma'i gamayya yake haɗuwa a shi'anci? Jawab, malaci laisa bi hujja. Dan yan shi'an duniya gaba ɗaya sun tattaru akan wani ƙuduri, malam ya ce ba hujja bace, illa bi wujudi ahadi a'immatihimul ma'sumin, sai fa in an samu ɗaya daga cikin imaman nan waɗanda ba su kuskure a wurinsu. Idan ba a samu ɗaya daga cikin a'imma ba ya tsaya cikin wannan ijma' ɗin, to wannan ijma'in ba ijma'i ba ne. قال علامتهم ابن المطهر الحلي، ابن المطهر ياتي الإجماع abin da ake cewa gamayyan malamai, innama huwa hujjatun indana, kawai abin da zai sa ya zama hujja, dalili a wurinmu mai riko da shi, lishtimalihi ala qawlil ma'sum, saboda ya ƙunshi maganar imam. Amma duk ijma'in da za a yi, in ba a samu zancen imam ba, kar ma ka kawo mana shi, ba za mu yi riko da shi ba. Fa kullu jama'atin kathurat aw qallat, duk jama'ar da ta yawaita ko ta karanta, in dai rawafid ne, kana qaulul Imam fi jumlati aqwaliha, dole ne ya zanto maganar imam ɗaya ne daga cikin maganganunta. Fa ijma'uha hujja, a don haka gamayyan su zai zama hujja ne li ajli, saboda kasantuwan akwai maganan imam, la li ajli al-ijma', ba wai don wannan taron ba. In sun kai duniya suka taru suka yi ijma'i suka tattaru akan abu ɗaya, wannan ba ijma'i ba ne a wurinsu, sai dai in ya zama na akwai mai zancen imam. In ko babu, don haka su ba su da ijma'i. Muna fahimta? Fal ijma' gamayya, innama kana hujja, kawai zai zama hujja ne Lidukhuli qawli al-ma'sum fi, saboda shigan ɗaya daga cikin imama ko a'imma a cikinsa, la li ajli al-ijma', ba wai don taron ba shi kansa. Wannan magana tana cikin Kitabus Sara'ir Alhawi li Tahrir al-Fatawi. At-ta'liq malai rataya kan wancan magana. Ma qimatu al-ijma'i hina idin? To menene fa'idan ijma'in kenan a wannan lokacin? Ma damu ya'taqiduna ismata imamihim, inda suna i'tiqadin kariya da garkuwan imam ɗinsu, fa qawluhu wahdahu kafin. To ai magana sa shi kadai ma ta riga ta wadata. Me sai an yi taro kuma? Ba ku fahimci maganar nan ba. Tunda maganar sa shi kadai a matsayinsa na ma'asumi wanda Allah ya kare, yana da matsayi irin na annabawa, to ai maganar sa ya kamata a ce ta gamsar. Menene ake da wahala ko ake tabbida ko ake da buƙatuwar tara wasu mutane su fitar da wani magana? Ba buƙata, tunda maganar imam shi kadai ya riga ta riga ta gabasa. Kuna fahimta? As-su'alu at-tasi'u wal 20, tambaya ta 29: ما عقيدة شيوخ المذهب الشيعي في توحيد الألوهية؟ Don Allah, menene aqidan malaman 'yan rawafid a cikin abin da ya shafi tauhidin kaɗaita Allah da ayyukansa? Jim jawab: يتبين ذلك في الأسئلة والأجوبة الآتية إن شاء الله تعالى. Wannan zai bayyana maka a cikin tambayoyi da amsoshi waɗanda za su biye baya in Allah subhanahu wa ta'ala ya so. As-su'alu thalathun, tambaya ta 30: كيف عبد الله تعالى في اعتقاد شيوخ الشيعة؟ Wai don Allah malam ka mana bayani, yaya aka bauci Allah cikin i'tiqadin malaman rawafid? Yaya ake a bauci Allah? Jim jawab: ya'taqidu shuyukh shi'a, malaman shi'a suna i'tiqadi bi annahu laula a'immatuhum lama ubida Allah, cewa in bacin a'imman su da ba a bauci Allah ba a doron duniya gaba ɗaya. To ni sai ka gaya mani menene kuma fa'idan aiko annabawa? Shin ba Allah ba ne subhanahu wataala ce: ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata? An fahimci wannan? Sannan yake cewa can kuma: fasayakfikahumullah inna kafaynaka almustahzi'in wa radda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina. Duk da wa ake magana ne? Fasda bima tu'mar wa a'rid وأنذر عشيرتك ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه بال ثم لقطعنا منه duk da ake magana ne? Suka ce a'a. Can kuma ya ce ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai yiwuwa ga wani annabi ya ɓoye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce shi da isa, ko kuma ya kwange cikin abin da aka tara na ganima. Duk da ake magana ne? To sai suka ce a wai in bacin a imman su ɗin nan, limaman nan nasu, ba da ba a ma san Allah ba da ba za a bauce shi ba. Kaga wannan kada ta Qur'ani ne: an taqulu ma ja'ana min bashirin wala faqad ja'akum bashirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala cewa rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya aiko manzanni ne da kuma annabawa, bai ce a imma ba, domin ni da kai kar mu samu hujja da za mu je gaban Allah da ta mu ce a ai manzo mai gargaɗi bai zo mana ba. Waye magana Imam? Sai suka ce to in bacin a imma limamansu da ba a ma bauci Allah. Ta'ala Allahu amma yaqulun. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama daga cikin abin da daga abin da rawafi suke faɗa. Waftara ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, Sai suka ƙago wa Abu Abdullahi wai ya ce wa hasha, bai yiwuwa kuma ya faɗi wannan magana. Inna Allah khalaqana, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu. Wai ji wane ne? Abu Abdullah. Fa ahsana khalqana, sai ya kyautata halittar mu. Wa sawwarana fa ahsana suwarana, sannan ya sawwara mu kuma ya kyautata surar mu. Wa ja'alana aynahu fi ibadi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya maishe mu idanunsa a cikin bayinsa. Wa lisanahu natiqa fi khalqi, ya maishe mu harshensa mai magana a cikin halittarsa. Wa yadahu al-mabsutata ala ibadi, sannan ya maishe mu hannunsa shimfiɗaɗɗa akan bayinsa. Birrafa, da tausayi, wa rahma, da kuma jin kai. Kaga da wannan magana za mu fahimci Imam na rawafid shine na mai na Allah idanu, sannan shine na mai na Allah harshe, sannan shine mai na Allah hannu. To mu je gaba. Wa wajhahu alladhi yu'ta min, sannan kuma ya maishe mu fuskarsa wacce ake zuwa mata ta shi. Wa babahu alladhi yadullu alai, Allah sai maishe mu ƙofarsa wacce take nuni zuwa ga Allah. Wa khuzanahu fi sama'ihi wa ardi, sannan ya maishe mu matsara, mu ne masu tsare masa sama, masu tsare masa ƙasa. Jam'u khazin. To ni kuma ban san me aikin mala'iku ba kuma. Bina asmaratil ashjar, mu a imma duk wata bishiya mai tsiro da mu ta tsiro kuma dan mu ta tsiro. Wa aina'ati thimar, mu a imma duk wata bishiya da za ta fitar da ɗiya na marmari da za a ci dan mu ne ta fita. Wa jaratil anha, duk wata ƙorama rafi da zai kwarara ya gudu dan mu ne kuma saboda mu ya kwarara. Wa bina yanzilu ghaisu sama, da mu ne kuma dan mu ruwan sama yake sauka. Amma kuma gashi zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani ya sheko a guje, Annabi na cikin mutane, ya sheko a guje ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wasalam, halakatil iyal wa da'atil amwal, dukiyoyi sun salwanta sannan iyali sun mutu, fad'u Allah lana, Annabi roƙa mana Allah. Assalam ya daga hannu ya addu'a. In ji rawi ya ce bai gama ba sai muka ga hadari ta bayan dutse kawai, kafin ka ce mai ruwa kamar da bakin kwarya, Annabi na ciki, sannan ruwa kuma aka zo aka nema ya roƙi Allah. Akwai mai daraja ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gashi da ya roƙa, bayan ya roƙa ruwan ya shatata ya shatata. Juma'a mai zuwa rawi ce muna cikin mimbar na bikin mimbari, sai gashi ne sheko a guje, sai ya Rasulullah, kuma dai maganar da na gaya maka har yanzu dai dukiya ta salwanta, iyali za su halaka, kai roƙi Allah ya riƙe ruwan nan. Annabi ya dariya hatta badat najizatu, har sai da haƙorinsa ya bayyana alaihi salatu wasalam. Muna fahimta? Sannan addu'a ce alal akami wa dhirab, Allah kai wannan ruwa ya sauka kan duwatsu ba kan jama'a ba. To yana fa nan a raye. Sannan kuma shine Allah ya baiwa falalin cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum. To in ya zama na cewa Annabi na cikin mutane garkuwa, mutane suna da immunity, ba za a yi musu azaba ba, shin kana so ka ce mai Imam shi ma yana da irin wannan garkuwan ta manzon Allah kenan alaihi salam? Ko ba ma'anar magana ba kenan? Malamai kuna fahimta? Wa yanbutu ushubul ard, ciyawar ƙasa da mu kuma dan mu take fita, in ba mu ba za a same ta ba. Wa bi'ibadatina ubidallah, da bautar mu da aka yi aka san Allah. Walaulana nahnu ma ubidallah, in ba shi mu a imma to.
To wannan tabbatar muku da ba a bauci Allah ba, ba wani musulmi da za a samu a doron ƙasa. Wannan magana ta zo cikin Usulul Kafi, Kitabut Tauhid, babun nawadir at-tauhid. In ka duba Kitabut Tauhid zaka samu magana a safha ta 146, falle na 146, babu tafsiri qaulillahi azza wa jal kullu shay'in halikun illa wajha. Malamai, kuna fahimta? As-su'al al-wahid wa thalathun. Kenan kun ga duk da waɗannan abubuwa fa muna son mu fahimci cewa idan aka ce da kai ka gwama Imam da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa wannan karatu, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa faɗin wannan magana ba, bai taɓa faɗin wannan magana ba. To shin kenan da Imam da manzon sallallahu alaihi ne fa wani a imma? Kaga Imam ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a wurin suwa? A wurin rawafid. Kuna fahimta? Hal ya'taqidu shuyukh ash-shi'a bil hulul wal ittihad al kulli? In an ce al hulul, daga kalman halla ya hullu, sauka. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum qari'atun bima aw menene can dai wurin ya hullu, ya sauka. In an ce halla ya sauka, ya hullu yana sauka. Sannan al-ittihad gamayya, ittahada ya haɗe. Amma abin da ake nufi a nan, shin malaman Shi'a sun yadda da Allah yakan sakko ya shiga jikin mutum, sannan kuma sun yadda da cewa komai Allah ne a doron duniya? Kuma fahimci maganar kuwa? Wai shin sun yadda da cewa Allah yakan sakko ya shiga jikin mutum, shi ma mutumin sai ya zama Allah? Shine ma'ana al-hulul. Sannan al-ittihad, komai Allah. Shin sun yadda da wannan? Jim mala ce na'am. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum qari'atun bima sana'u hatta menene mai ku bani ayan nan mana. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah. Ko amrullah ne? Wa'dullah. To in an ce halla ya sauka, muna fahimta? Malai to sun yarda da wannan. Fahum ya'taqidun, su malaman rawafid sun yadda bi anna Allah yahullu fi ahadin min khalqi, cewa Allah yana sauka a cikin ɗaya daga cikin halittunsa. To kaga amma ba su yadda Allah yana sama ba. To in zai sauka kuma daga ina zai sauka? Kaga nan ma tufka ce da warwara. Kafin mu koma asalin abin da muke magana. Fa ba'da an tajawazu al-qawl bil hulul al-juz'i, bayan sun ƙetare iyaka da cewa Allah yana saukarwa Aliyu ne kadai, aw al-hulul al-khas bi Ali, cewa ko a'a Allah yakan saukarwa Aliyu ne shi kadai a keɓance radiyallahu an, faftara sai abin ya wuce Aliyu kuma. Ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, sai suka kago wa Abu Abdullah wayaci wa hasha, bai yiwuwa kuma ya faɗi wannan magana. Wai ga abin da ya ci, wannan magana tana cikin Usulul Kafi, babu maulidin nabi, babi na maulidin sa haihuwa annabi sallam wa wafatihi da kuma rasuwarsa. Thumma masahana bi yamini, sannan sai ya shafe mu da damansa. Shi wa ya shafe mu? Ba a Allah ya shafe mu da damarsa. Fa ifda nuruhu fina, sai haskensa ya shiga cikinmu. Idan aka ce mutum ya shafe ka, ga ka gashi ne ko a daga tazara ne? To wai Allah ya sakko, da ya sakko sai ya shafe su, su a imma. Fa ifda nuruhu fina, haskensa sai ya shiga cikinmu.
Waftara ala Abi Ja'far rahimahullahu annahu qala, sannan sun ƙagowa Abu Ja'far wai ya ce wa hasha, ba zai yi wa faɗi wannan magana ba, walakin Allah khalatana bi nafsi. Wai Abu Ja'far ya ce sai dai Allah ya cuɗanya mu da kanshi. Ba fahimci maganan ba. Idan ka ɗauki misali, za mu iya cewa nono da ruwa. Idan ka ɗauki nono da ruwa, ka zuba ruwan cikin nono ka kaɗa, shine alkhalt ko ikhtilat. Kana iya tantance ruwan? Ba ka iya ganin sa. To wai Abu Ja'far ya ce walakin Allah khalatana bi nafsi, Allah ya cuɗa mu da kanshi. Wane ne san kosai a cikin mu? Eh, da me ake yin sa? Waken nan kafin a yi kosan sai an kai shi ina? In aka kai shi injin ba za a burge shi ba, sannan sai ya zama mai. To in ka ɗauki gishiri ka sa maƙullun nan na wake, za ka iya tsamo gishirin? To ya ka Allah ya haɗa shi da su, an zama mai kenan, an zama abu ɗaya kenan. Kuna fahimta? Waftaru ala Sadiq, sannan sun ƙago sun jingina ga Ja'far Sadiq radiyallahu anhu annahu qala. Kaga waɗannan maganganu an jingina ga Abu Abdullah, an jingina ga Ja'far Sadiq, yanzu an jingina ga abin shine Ja'far din gashi nan kuma yanzu wai ya ci. A saurari maganar nan, lana ma'allahi halat, tsakaninmu da Allah muna da wasu halayya, nahnu fiha huwa, mu a cikin halin mukan zama shi. Shi waye? A saurara fa, Ja'faru Sadiq yana cewa lana ma'allahi halat, mu a imma muna da wasu halayya tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Hali na farko, nahnu fiha huwa, a cikin halin mu mukan zama shi. Shi waye kenan? Kenan a lokacin su ma sun zama zuwa wa huwa nahnu, sannan kuma shi yakan koma ya zama mu. Kaga Imam, duk Imam duk tsiyansa yana ci abinci ko bai ci, yana sha ko bai sha, yana da kusa ko bai, yana bawli ko bai. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi. To in ko suna wannan hali na ci da sha, suna bacci, an fahimci wannan magana? Sai Allah ya zama su su suka zama shi. Kenan me za ku ce mun kenan? A fahimci maganan ba. Su za su ɗauki halayyan Allah, shi ma zai ɗauki mai. To daga cikin halayyansu su akwai ci da sha da bacci da gajiya da hamma da kasawa. Kenan kana so ka ce min shi ma yanzu ya zama, tunda ya zama su shi ma yana yi? Ni ba zan iya faɗa ba, ban san ko ana fahimta ba. Illa annahu huwa huwa wa nahnu nahnu, sai dai a cikin halin kuma an koma Trinity. Shi kuma ɗin shi ne, kuma mu ɗin kuma mu ne, amma kuma mun haɗe mun zama kaman ƙulli da gishiri. Kuna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin sharhu ziyaratul jami'a al-kabira li Ahmad bin Zainuddin al-Ahsa'i. In ka so kuma Misbahul Hidaya zaka samu wannan magana. Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Khumaini ya ce, an tuna waye Khumaini? Wanda da ya je Baghdad ya yi mutu'a da ya shekara nawa muka ce? Ai shekara 4, wacce ta kwallara ihu wancan ma'abucin nasa ya ji magana. An gane ko wannan Khomeini yana cewa Aliyun alaihi salam huwa tajalli al-azim lillah. Shi Aliyu shine bayyana mafi girma ga Allah. Allah yakan bayyana masa. Wannan magana zuwa cikin Ahlul Bait fi fikr al-Imam al-Khomeini. In ka duba safha falle na 17 zaka samu wannan magana. Wa qala aidan, Khomeini ya ce, kada a manta ba, Khomeini kun ce kun waye shi ko? Khomeini shine fa wanda ya ce muku manta manzon Allah ya kasa tsaida adalci a doron duniya.
Amma Allah zai turo wanda zai zo ya tabbatar da adalci a duniya, shine Khomeini, dan kila ba maki ba kun manta shi. Wa qala aidan, ya ce la zuhura wala wujuda illa lahu tabaraka wa ta'ala, babu bayyana, babu samuwa sai dai ga Allah. Wala alamu khayal, ita ko duniya harsashe ce, zatto ce, fi khayalin inda al-ahrar, ita duniya harsashe ce ko zato ne a wurin ƴaƴaye, ma'ana ba wata ba ce. Na taɓa baku labari wani karatu da muka a cikin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya shaitan, wani yake cewa duk wanda ya ce maka Allah bai ma'ana komai ba Allah ba ne, yayi ƙarya. A banci magana, malami ne ɗalibinsa, malami ya ce da ɗalibi, duk wanda ya ce maka komai ba Allah ba ne, yayi maka ƙarya. Sai malami ya ce akramaka Allah, to manil kadhibu idan, to wane ne ya ƙaryan? Tunda dai komai Allah ne, kenan wane ne zai ƙarya? Ban san ko kun fahimci yin ba. An fahimta? Yana cewa wa qala aidan, Khomeini ya ce wa huwa ta'ala kullul wujud, Allah shine dukkanin duniya, wa kulluhu wujud, kuma dukkaninsa samuwa ne, kullul baha'i wal kamal, dukkanin kyau da cika shine Allah, wa huwa kulluhu al-baha'u wal kamal, kuma Allah subhanahu ta'ala shine dukkanin kyau, shine dukkanin cika, kamala. Wa ma siwahu 'ala al-itlaq lama'atu nuri, duk abin da kuma ba Allah ba saki babu kaidi, wannan wani fari ne daga cikin haskensa. Wa rasha'atu wujudi, sannan birbishin samuwansa ne, wa zilalu zati, sannan kuma inuwar zatinsa ne. Ba abinci maganan ba, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine dukkanin samuwa, amma duk wani abu wanda ba shi ba to birbishin samuwansa ne, ma'ana wani ɓangare ne ko yanki na Allah. Dan kar ku manta, wai Aliyu ya ce radiyallahu anhu, kuma ba zai yi ba ya faɗi wannan magana, wai ana far'un min furu'ir rububiyya, ni wani ɓalli ne daga cikin ɓalli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala shaykhuhum al-Husayn bin Mansur al-Hallaj ash-Shi'i as-Sufi, Husayn bin Mansur al-Hallaj wanda ya mutu a shekara ta 309, yana cewa ya ilahal aliha, ya kai Allan alloli, wa ya rabbal arbab, ya ubangijin ubangijoza, radda ilayya nafsi, ka dawo mani da raina, li'alla yaftatina biha ibaduk, domin kada bayinka su fitunu da ni su ce ni ma Allah ne. Ya man huwa ana wa ana huwa, ya wanda shi ne ni, ni kuma ni ne shi. Akhbarul Hallaj, in ka koma wannan littafi zaka samu wannan magana a cikin safha ta 29. Muna fahimta? Wa anshat, sai rera yana cewa ana anta bila shakkin fa subhanaka subhani, babu shakku kai ne ni, ni ne kai, babu shakku, tsarki ya tabbata gare ka kamar yadda ni ma ya tabbata gare ni. Wane ne ake ce subhanahu wa ta'ala? To kamar yadda kai ma ya tabbata gare ka, in ji Hallaj, ya ce shi ma tsarkin ya tabbata gare shi. Fa tauhiduka tauhidi, kaɗaita ka shine ni ma kaɗaita ni. Wa isyanuka isyani, in an saba maka ni ma an saba mani, domin kai ne ni, ni ma kuma ni ne kai. Wa iskhatuka iskhati, sanya ka fishi tunzura ka, ni ma an tunzura ni. Wa ghufranaka ghufrani, sannan gafararka gafara ta ce. ولم أجلت يا ربي إذا قيل هو الزاني, ba za a yi mani bulala ba ya Ubangiji na idan aka ce na yi zina.
Saboda kai ne ni, ni ma ni ne kai, don haka menene kuma dan na yi wanka ne zan halatta kuma ni zan haramta. To wannan fa ita ce Shi'a, waɗancan kuma su ne malaman Shi'a. Ana fahimta wannan magana? Duk kuma wanda ke son ƙarin bayanin littattafan da muke ambato yana iya bin su. Abin idan wato ana karantawa sai kanka ya buga, sai ka ji kamar almara. Misali, ɗauki matsalar da ta shafi liwat, magana da shi Abdul Hussein Sharafuddin ke cewa wai ya karanto kisan Ja'far Sadiq ya ce idza tala bika safar fa alayka bi nakhi dhakar, in tafiya ta tsawaita maka ka auri maza. To gobe insha Allah za mu nuna muku hoton liwatin, za mu zo da shi Allah da za mu nuna karatunmu na markazin Allah yadda za mu rasa aya na insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jama'a, yau rana ce.